Kun ji tambayarsa ba ta da alaka da sallah, yana magana akan hadisin azabu bizabi babin riba. Ajiye sai in mun rasa wata tambayar akan wannan sai mu dawo kanka.
Na'am, akramakallah.
Cikin abin da muka yi.
Akramakallah.
Akan me? Kaga ita ma wannan ba ta da alaka da babin mu. Na'am, malam.
Akramakallah. Mutum yanzu yana tuƙin mota ya buga mutane biyu.
Wai me yasa kuke haka ne? Wannan ya yi daga tambayar riba, wannan mota ya buge mutum biyu. Na'am.
Akramakallah, abin nan akan magana wanda ya yi sallah ya manta suratul Fatiha ko da ya manta. To idan mutum ya kasance mamum ne kuma ya manta suratul Fatiha bai yi ta ba a lokacin liman yake a sirce, ina za mu tafi da ayan nan da ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina?
Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Yanzu to adamul mu'akhadha daban.
Ya manta.
In nasina la tu'akhidhna in nasina, me al mu'akhadha? In ka bar abu a kama ka da laifi. Bari na mantuwa ba a kama ka da laifi, amma shi nuna ba za ka yi ramuwa ba.
Sallan akramakallah za a
Idan ba rukuni ka babu sallah. Adamul mu'akhadha daban. Ka fahimta da kyau? Yanzu misali, rufi'a an ummati al khata wa nisyan wa mastakrihu alayhi. Sai kai kuskure ka kade mutum da mota, zaka biya diya? Ah, to amma ba kuskure ba ne ba, la to akhadna inna sida wa khata'na. Ka fahimta da kyau? Kaga zaka biya diya. Bayan ka biya diya kuma zaka yi kafara tsakaninka da Ubangiji, shine yantar da baiwa mummuna ko kuma azumin wata biyu a jere ga wanda bai samu daman yantar da baiwa ba. To shi wannan adamul mu'akhadha shine rashin kama ka da laifi, ba za a kama ka da laifi ba in ka bar abu da mantuwa, amma rama shi kuma yana nan akan ka. Ka fahimta da kyau? Yawwa. Ba za a kama ka da laifi ba in ka yi abu da kuskure, amma biyan wannan abun yana nan akan ka in na biya ne. Ka fahimci wannan da kyau? Yawwa.
Wala darasin mu na tare ka ce a ƙarshe adalci da shi Allah ya yi sama da ƙasa.
Ina jin ka. Da shi sama da ƙasa ta tsaya.
Na kamar mutum ya tambaya.
A'a. Kashi na asari, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan, ash-shamsu wal-qamaru bi husban wan-najmu wash-shajaru yasjudan was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizana alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan. Gashi na asari yake ai ba wai yake.
Akan bayan Imam yana sallah. In liman yana bayyana wa kar ya karatu.
In liman na bayyana wa bai kamata kai karatu ba sai ka saurari.
To ga hadisin wannan hadisin ya za ki. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, kuma mu suna karatu kafin suna shiga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce musu, yaya kuna karatu kamar ina ji kuna karatu bayan Imam? Suka ce eh, to kar mutum ya yi karatu bayan Imam illa fa kitab.
Eh, manzo Allah ce mali unaza ko kuma la'allakum taqra'una khalfa imamakum qalu na'am. Sai ce la taqra'u illa bi fatihatil kitab fa innahu la salata illa yaqra fiha bi fatihatil kitab. Wannan hadisin ya zo da inda abin da yake nufi daban, mu kuma abin da muke nufi daban. Mu muna magana kan wajibi ne ayi ko ba wajibi ba ne. Ba muna magana kan wajibcin karatun Fatiha? Muka ce ba wajibi ba ne bai dan liman na karatun bayani. Wancan hadisin baya nuna wajibci. Mafi girman abin da hadisin ke nuna shine jawaz, halaccin karantawa. Don ka gane ko ka'ida ne sananniya wajen malamai. Idan aka kore abu aka ce babu shi, sai aka yi istisna'i aka ce sai ɓangare kaza na shi, wannan istisna'in da aka yi baya nuna wajibci sai dai nuna jawaz. Dan ka gane Allah ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada mummunai su riki kafirai a matsayin ababen ƙauna a wurin su su ƙyale mummunai.
Sai ce wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay. Duk wanda ya wannan shi ba komai ba ne a wurin Allah, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kun yi dan taqiya. To hukuncin taqiya wajibci ko jawaz? Aha, can gurin ma ya ce malakum taqrauna kalfa imamakum, ko ka annakum taqrauna kalfa imamakum, sai ce la taqra'u illa bi fatihatil kitab. La taqra'u umumi na hana karatu illa bi fatihatil kitab istisna'i ne. Wannan istisna'in ba'da nafi abin da yake nunawa shine mai jawaz, amma baya nuna wujub, wanda muka wanda ta kallama alal wujub. Bugu da ƙari, bugu da ƙari, la taqra'u illa bi fatihatil kitab fa innahu la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kamar yadda muka ce yana nuna jawaz. Bugu da ƙari, idan ka ɗauki wannan la salata liman qara bi fatihatil kitab da kuma wa idza qira al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, kowanne umumi ne. Wancan umumi cikin dukkan karatu, in ka jana karatu ka saurara, sawa'un karatun sallah ne ko karatun wajen sallah, in dai Qur'ani yake karanta kana ji kai me. Wancan kuma umumi ne na sallah, matuƙar sallah zaka yi karanta Fatiha. To kaga an samu cin karo tsakanin umumin guda biyu. Ka'idar malamai, idan muka samu am guda biyu sun ci karo da juna, to sai mu duba daga cikin su mu ga cikin su akwai wanda taksis ya shiga cikin sa. Duk wanda taksis ya shiga cikin sa an rage masa ƙarfi, wanda taksis bai shiga cikin sa ba ya fi shi ƙarfi, don haka sai a dora shi akan sa ya mulkushe shi. Alal misali, umumin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wannan am ne, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To sai mutum ya zo ya samu limami yayi ruku'i, sai yayi ruku'i tare da liman, ya samu liman cikin ruku'i aka dago, ya samu wannan raka'ar ko bai samu ba? To amma ya karanta Fatiha? Bai karanta ba, amma annabi ya nuna ya samu wannan raka'ar. Ashe umumin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab dakhalahu at-takhsis, dan ga wata sura wahida khassasat hadha al-umum, idan umumun dakhalahu at-takhsis. Wannan wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun umumun lam yadkhulhu at-takhsis. Fa idza ta'arada ammani ahaduhuma dakhalahu at-takhsis wal akhar lam yadkhulhu at-takhsis, سلط الذي لم يدخله التخصيص على الذي دخله التخصيص، سلط عليه فيكون أقوى منه. A nan gurin kaga wancan am ne, wancan am ne, illa anna hadha al-am aqwa min zalika al-am, لأن ذلك العام ضعيف لأنه دخله التخصيص، وهذا العام قوي لأنه لم يدخله التخصيص، فإذا لا يقوى على معارضته. Wannan wata ka'ida ce tana lungu sosai a cikin usulul fiqh, amma za ta fa'idanci mutum ƙwarai da gaske ga da suke ɗalibai. Ka fahimci wannan da kyau? To.
Batun mai karanta sura, in ya karanta sura, kowace sura ya karanta sai kan ƙara kul huwallahu a bayanta, kuma aka kai gaba annabi ya tabbatar.
Eh. Eh.
Shin wannan idan kawai mutum yana so zai iya ɗauka ya zama mishi kamar sunna, in ya karanta kowace sura ya iya karanta kul huwallahu a bayanta?
Ba komai a kansa. Gashi wancan yayi da laifi da annabi ya hana shi. Da laifi da annabi ya hana shi. Kuma wannan na nuna halaccin mutum ya karanta sama da sura ɗaya a cikin raka'a. Ya halatta. Eh.
Kuma sallah a cikin kawo mana cikin karatu hadisi Ibn Umar wajen jana'iza yana bayyane.
Na'am. Eh. Abdullahi dan Abbas ne.
Abdullahi ibn Abbas ya kawo yana karatun Fatiha a bayyane a cikin sahun gawa. To shin su mamu ma za su iya su dinga yin haka ko kuma imam kaɗai ne zai yi?
A'a. Wato kaga yayi ne don ya karantar, kamar yadda ruwaya ta nuna. Yayi ne don ya karantar da mutane. Amma aslan ana son mutum ya yi shi ne a sirrance. Eh. Na'am.
Hadisin da ke cewa laisa minna man lam yataganna bil Qur'an. Laisa minna a nan yana kore mutum ne daga cikin musulunci?
Eh. A ba korewa ne daga cikin musulunci ba. Yana cikin ahadisul wa'id. Manzo Allah ya ce baya cikin mu wanda duk baya rera alqur'ani. Alqur'ani yana son rera shi, to kuma rera alqur'ani ba wai mutum ya rinka waƙa da shi ba, ba haka yake nufi ba. Dan wadansu sai suka ɗauke shi akan algina waƙa.
Wannan kuma at-taghanni ne, man lam yataghanna bil Qur'an. At-taghanni bil Qur'an shine raira shi. Ma'ani a madadin yanzu ce alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi, yanzu na rera. Amma idan ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga na rera. Kowa zai rera gurgudan baiwarsa. Amma sai yana karanta shi da yake karanta jarida, alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, kaga nan lam yataganna bil qur'an. Manzo Allah ce baka cikin mu, baka cikin mu baka rera alqur'ani ba. Dole mutum ya rera, sai dai baiwar murya wani ya foni. Eh,
Akan kalla matsayin irin tangim ɗin nan da ake za a iya a yi sallah.
wannan yana shiga cikin bid'a. Tangim ɗin nan irin wanda ake ana kabbara ɗin nan yana shiga cikin bid'a. Ya kamata mutum ya nisance shi.
Kamar wanne ne malam website? Mutum zai ɗauka abin nan muryan wani malamai yana so ya
Wani malami ya yi rubutu a kai, ya ce koyon muryar wani bid'a ne. Bakar Abu Zaid a cikin wani littafin sa Bida'ul Qurra ya ce za ka yi ne daidai baiwar muryarka da Allah ya baka. To kaga ya za ne, to ya zafa fa da yawa ne za mu ce, wallahu a'lam. Shi dai ya ce kowa ya tsaya da muryarsa. Ina jin ka.
Dangane da karatu bayan limami
Karatu bayan liman.
na karatun Fatiha bayan limami.
Eh.
Idan ya zamto cewa lokacin da limami yake karatu, musamman sallah ce wadda ake bayyana karatu, sai zamto sahu ya ja ka, musamman a wajen da ba a samu lasifika wanda za ta ɗauki ba, sai sahu ya ja ka har ya zamto cewa ba ka jin sauraron, ba ka jin karatun limami.
Eh. Ya halatta a lokacin ka yi a sirrance. Eh. Yan sahu yayi nisa ta yadda baka jin abin da liman ke cewa fasta bi'u yanzu kai bai hau kanka ba, tunda baka ji ma ballanta na ce istima'i. Eh. Warai da gaske. Na'am. Ina jin ka.
Na a game da rama Fatiha din, kamar ya za ka kira mata idan ka manta?
Ai ba magana ya zaka karama ta ba ne, zaka sake wannan raka'ar da Fatiha ba ta ciki. Eh, zaka isqatin wannan raka'ar sai ka canja wata a madadinta. Eh.
Nafila ce?
Ko nafila ce fa.
Sai ka ba iya ko na
Ba wani ba'diya, dole sai ka canza wannan raka'a. Duk raka'ar da babu Fatiha ciki ai rusasshiyar raka'a ce kenan. In dai ba can inda aka yi taksisi ba ga wanda yake bin liman ya zo ya samu liman cikin rukuni. Na'am.
Malam, bayani da kai akan Fatiha, to zai shiga ciki kamar lawo zuwa da domin la yasqa
Zai shiga ciki. Sai dai suka ce la wudu'a abin da yake nuna wa yana nuna alwujub ne, baya nuna cewa albasmala din fil wudu'i rukunun min arkanil wudu. Amma can al-fatiha fi salati rukunun min arkanis salah. Ka gane bambancin? Yawwa.
Da Allah, assalamu alaikum.
Tambaya ta ƙarshe na wannan malamin wanda yayi azabu bi zahabi, ba kai ba, wanda ya ci muka ce dama wata shafi tambayarsa ba.
Shikenan, shikenan.
Azabu bi zahabi da kuma alfidda bil fidda. Annabi ya ambaci ababai guda shida ne: azabu bil zahabi wal fiddatu bil fiddati. Waɗannan kaga dangin kuɗi ne, zinari, azurfa, mislan bi mislin, yadan bi yadin. Sai kuma dangin kayan abinci: albur bil bur, والشعير بالشعير, والتمر بالتمر, والملح بالملح, مثلا بمثل, yadan biyadin. Abin nufi ba za a yi cinikayyar zinari ba da zinari dan uwansa ko azurfa da azurfa ‘yar uwarta sai da sharuɗa biyu. Adadin da ka bayar ya zanto shine adadin da ka baka. Ka ba da kilo 1 na zinari, to a baka kilo 1 na zinari. Ka ba da kilo 1 na azurfa, a baka kilo 1 na azurfa. Ka ba da gram 50 na zinari, a baka gram 50 na zinari. Ka ba da 30 na azurfa, a baka. Shine mislan bi mislin, daidai wa daida. Sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, yadan biyadin, hannu da hannu. Abin nufi ka bashi kai kuma ka karɓa. Domin abin da ake nufi da yadan biyadin, an yatimma taqabudu fi majlisil aqdi.
An yatimma taqabudu fi majlis al-aqdi, bi ma'ana an tu'tiyahu wa ta'khudha ma ladayhi fi majlisin wahid duna an taftarika. Ina jin haka ya fito fili. To shine yadan biyadin. Ba wai ana nufin yadan biyadin gashi nan gurin in Bala Abubakar ga wannan shi kuma ya bani da wannan hannun haka dole sai a ba haka ake nufi. Ya halatta ya karɓa, ya duba, ya duba, ya duba, ya ce to na yadda, ni kuma ganawa. Muna nan fi majalisar aqdi kenan. Shine yadan biyadin qabla an naftarika, qabla an naftarika shine yadan biyadin. To shi ma wancan guda huɗu kenan. Albirru bil burr, alkama da alkama, dole ya zanto adadin wannan alkamar shine adadin waccan. Buhu ɗaya wancan, wancan ma buhu ɗaya, kwano ɗaya wancan, wancan ma kwano ɗaya. Ash-sha'iru bi sha'ir shi ma haka. At-tamru bi tamri, dabino da dabino shi ma haka. Al-milhu bil milhi, gishiri da gishiri shi ma haka. Dole ne adadin da na baka shi zan karɓa, adadin da ka bani shi zan baka adadin, kar mu yi fifiko a ciki. Ya kuke surutu malam? Alal misali wani ya iya zuwa, gashi zan baka curin zinarin da ke hannuna, ya auna gram 150, amma ba a sarrafa shi ba, ba a kai shi wurin mai sarrafa goldsmith ya sarrafa shi ba. Kai kuma naka zinarin duk da shi ma shi zinari ne, amma an sarrafa shi, an yi awarwaro da shi, an yi ɗan kunne, an yi baji, an yi menene. Ba zan ce na wadan ba a sarrafa ba, da ƙura a jiki da datti ba a sa wuta an fitar da dattin cikinsa ba, ga gram 150, amma kai naka gyararre ne, an fitar da dukkan dattin cikinsa, za ka kawo gram 130 a madadin na 150. In mun yi haka mun yi riba. Dole zanto mislan bi mislin, nauyin za a auna, gram ɗin wani ya kai kaza, wancan ma ya kai kaza, ko da ingancin su ya bambanta. In dai zinari sunan shi, wancan ma zinari, sai an auna ya zama daidai wa daida, mislan bi mislin, yadan bi yadin. To haka dabino da dabino, ko da wani ya zo da dabinon Madina kilo 2, wani ya zo da dabino a can dan ƙasar Shiwarin cikin ƙasar Jigawa, shi kuma kilo 1.5, ba za a ce ba kawo na Madina kilo 1.5 ka karɓi wannan na Najeriya kilo 2, tunda na Madinan ya fi inganci. In an yi haka an yi riba. Dole sai ya zanto mislan bi mislin, wannan kilo 2, wancan kilo 2, wannan ɗaya, wancan ɗaya, yadan bi yadin, a yi bayayya da juna a nan take. Amma mutum ya karɓi naka ya ce bari in je gidan ɗauko maka wannan, to riba ta shiga ciki.
Ana akwai aiki a nan.
Aiki sosai, wannan ina jin zai shafi lantar mu ta 'yan kasuwa kenan.
Ai ko a Madina, ko a Madina inda ake sai da gwal, in ka je musanyen gwal sukan ɗauki sun sarrafa nasu, sun yi aiki design ɗin, sukan ciccire kuɗin a ciki. Kuma ga shi daraja.
Akwai waɗansu malamai da suka ba su wannan fatawar, kuma wallahi ba su da hujja ko ta sisin kobo.
To malam, za mu dirka musu mun je haji.
Riba ce. Eh, riba ce wallahi.
A ba za mu bari.
Manzo Allah ya ce mislan bi mislin, az-zahabu biz-zahabi mislan bi mislin, yadan bi yadin.
Wallahi suna ɗauke mana.
Haka manzo Allah ya faɗa. Ai hadisi ne wanda yake gairu qabil lil ta'wil, ba zai taɓa karɓan kowane irin tawili ba.
A Madina fa. To malam, to za mu yi rikici da su.
Sai a tsaya masa yadda yake. Ai ba za su ji ba ne ba. Waɗansu masu tsoron Allah kila su saurare ka, amma waɗansu ba za su ji ba.
Allah.
A bai shafi kuɗi ba, dan kuɗi ai ba suna zinari da azurfa ba, naira da dala da saifa ba za a ce yadan mislan bi mislin ba, sai dai a ce yadan biyadin. Amma ba za a ce ba in baka dala 100 ka ban naira 100.
Ya gama ya haƙuri, ya gama a haƙuri.
Da ga ai dole wani ya cuci wani. A wannan cinikayya za a yi, ba za a ce wani wai 100 da 100 ba zai yiwu ba.
Malam, bari mu.
An gane ko? Wannan dan an sa fifiko babu laifi, sai dai wannan yadan biyadin za a nema. In baka dalar yanzu ka miƙo mun naira, amma kar in baka dala yanzu kan cewa zaka je gida ka ɗauko mun nairori, ko in baka nairori ina son sai dala ka ce bari ka je gida ka ɗauko mun, an shiga riba.